الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. هذه القصيدة للقطب الرباني والغوث الصمداني والعارف الرباني وخليفة الشيخ الختم التجاني الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولخي التجاني، لطف الله به بجاه سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، آمين. سماها فضيلة الشيخ رضي الله عنه روح الأدب، وتليها خطبة جليلة وهي للناظم أيضا، ألقاها بمدينة كولخ بمناسبة الاحتفال بعيد المولد النبوي عام 1380 بمدينة كولخ، وهي مفيدة جدا لكل مسلم أحرى من كان متمسكا بأوراد المشايخ رضي الله عنهم. وهي: يقول إبراهيم نجل الحاج عبد الإله بدر الوهاج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Za mu ƙoƙarin fassara wani abu daga cikin littafin Shehu na farko daga cikin littattafansa. Ya wallafa wannan littafin yana da shekara 21 ne ya wallafa shi, wato rayuwa bakwai bakwai sau uku kenan. Dan adam dama in ya yi rayuwa bakwai bakwai sau uku kusan kamar ya gama kenan, sai dai gyara. Na farko, in an haifi mutum yana kama da biri, yana hannun mutane da suma da komai, to ba za a cire shi daga wannan hali ba sai rana ya kyau a yi masa aski, a ce wannan fa ba biri ba ne, sunansa Muhammadu ko Mahmud ko Ahmad ko Abdullahi ko Abdurrahman, ka sa masa suna na Alfalu. To daga nan ya shiga cikin mutane kenan, ba biri ba ne, yana hannu har ya soma rarrafe. To ya soma rarrafe sai halin birin nan ya dawo wajensa, duk abin da ya gani ya kifar, ya kifar da abin da ba a kifarwa, ya zubar da abin da ba a zubarwa, ya ce da abin da ba a cetawa, banna dai zalla har ya shekara 7 banda bannan nan ba abin da yake sha'awa. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara, in ɗanka ko yarka sun kai shekara 7 to ka tilasta su yi sallah, su sallah. Da ya so sallah to ba wai mutum ordinary ba, ya zama babban mutum ma mai halartar fadan Allah sau biyar kullum. To da ba cire wannan hali na biri ba, halin da zai shigo gaba halin kare ne. Kare ko mai halinsa yawon banza, yawon sata, rena manya, tsokanan fada, halin kare kenan. To amma idan an cire halin biri an sa na mutum, an sa mutum ma mai sallah, to daga nan sai ta koya masa karatu, ya san Allah, ya sa abin da umarnin al'ummar da Allah ya bayar na ayi kaza a bar kaza, har ya kai shekara 7 ana koya masa wannan. To a wannan lokacin ne zai san Allah ubangijinsa da abin da Ubangiji ya ba da umarni, kuma zai nan zai san zama da ƴan uwansa halitta har shekara 7. Kamun shekara 7 na biyu ɗin nan, to ya san Allah, ya san abin da Allah ya ba da umarni, musamman janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwansa annabawa, musamman waliyai da bayin Allah salihai. Da ya san komai da komai na wanda ya shafi zamantakewa na duniya. To da ba a cire wannan halin na kare ba, ya zotar da halin biri, a ɗauko halin biri aka haɗa da na kare, amma yana adam, yan adam, to ya dinga mummuna abu kenan. Biri ne mutum ne, to wane biri a banna kenan? Kare ne mutum ne, wane kare a hauka, wane kare a rena manya, wane kare a yawon banza, wane kare a sata. To daga nan an cire halin biri an sa na mutum. Sannan an zo a cikin bakwai na biyu an mai da shi mutum ɗin ma malami. Muna da yara alhamdulillah wanda sun haddace Qur'ani suna da shekara 7, kamar shekara 7 ɗin kaga suna da tafsiri, kaga an ci riba kenan cikin bakwai biyu. To bakwai na uku Inda ba a cire halin biri a na farko aka sa na mutum ba, ba shi da na kare aka sa na malam ba, to abin da zai biyo bayan jaki zai zama. Me halin jaki? Ai gara kare da jaki. Kare ya san gidansu, ya san mai shi, ya san ma abokin mai shi, wani kwana baya bacci yana jiran, yana gadin mai shi, yana gadin dukiyar mai shi, yana gadin gidan mai shi, shi kare. Amma jaki bai san mai shi ba, bai san gidansu ba, bai san wani abu wanda yana mai kama da muruwa ba. Babban abin da yake yi, ya samu ya cizo ta gaba, ya samu ya harbi ta baya, ya danniya, ya wahal da mutane, ko ya fito da al'aura sai yana nuna mutane alfahari da al'aura, ba wanda yake da irin wannan al'aura mai girma irin nawa, yana alfahari da shi. In kuma lokacin jima'i da matarsa yayi, sai ya gaban jama'a, idan ya gama sai ya je wanka da toka. To duk sharrin duniya da yake faruwa ɗin nan, duk abin da ke ji na sharri na duniya, na terrorism, na menene ɗin nan, to wannan abubuwa guda uku ne ba a cire su a jikin ɗan adam ba. Ba a cire halin biri ba don ɓanna, ya zama ɗan adam amma ɗan adam biri, wane biri a ɓanna kenan? Ya zama ɗan adam amma kare, wane kare a ɓanna? Na rena manya da cin mutuncinsu da yawon sata da yawon banza da tada hankali. To wani ya wane kare kenan? Duk sharri kana ji dai a jiya an kashe mutum 120 a Faransa da harbi da bumabumai. Can ƙasar da ma musulmi ma kaji abin da yake faruwa, a ƙasar musulmi yana faruwa. To irin waɗannan mutane masu wannan halin su ne masu haka. Shi biri ne, wane biri a banna tunda ya zama mutum? Shi kare ne, wane kare a banna? Wane kare a tsokanan manya da cin mutuncinsu? Wane kare a yawon sata? To sannan kuma shi mutum ne, jaki ne, wane jaki da wauta? Wane jaki a danniya? Wane jaki a rashin sanin abin da ya kamata? To haɗuwan wannan halaye guda uku a jikin ɗan adam su ke ta da hana ƙasar duniya duk zaman lafiya. Mutum ne biri ne, wane biri? Mutum ne kare, wane kare? Mutum ne wane jaki, wane jaki? To su suke yin duk sharrukan duniya, ko da makami ko da makami, sharri da makami ko su sharri da makami. Makami su ta sa zero zero suna ɗebe kuɗin ƙasa suna batarwa, fashi da makami kenan. Fashi da makami kuma ga shi kowa ya san fashi da makami. To su suke fashi da makami, su suke fashi da makami, su suka da duk duniya zaman lafiya. To kaga Shehu a lokacin da yake da shekara 7 an cire masa halin da ba shi da kyau, an sa masa halin bautan Allah. Shekara 7 na biyu an sa masa halin malanta. Shekara na uku ya zama babban malami, ya zama jagora. Yana da shekara 21 wallafa wannan littafi wanda ya samu suna Ruhul Adab, wato a rayuwar ladabi, ran ladabi, ran ladabi. Ladabi shine abu mai kyau wanda zai mai shi ya san Allah kuma ya san bayin Allah kuma ya san yadda zai zamantakewa da kowa, shine Ruhul Adabi. Aha. Ibrahim shi yana cewa Ibrahim, Shehu Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi Yas yana cewa, yanzu muna jiran mu ji me ya ce.
من بعد بسم الله ثم الحمد لله بالطول العظيم المجد.
Abin da ya ce na farko ya fara da bismillah kuma ya biyar da alhamdulillah, wanda haka yake a littafin Allah, daga Bismillahir rahmanir rahim sai alhamdulillahi rabbil alamin. يقول إبراهيم نجهاجي عبد الإله بدر الوهاجي, wato farin wata mai haskawa. Abin da yake cewa bayan bismillah, bayan alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ya tsore mabocin wadata ta komai, yana ɗaulu azimul majdi, mai girman baiwa. Sai kenan.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
Abin da ya faɗan bayan bismillah, bayan alhamdulillah, ya yi nasiha wajen uwanmu ‘yan Tijjaniya, Nasihar ita ce faltumsiku ɗariƙata Tijani. Ina ba da umarni a cikin nasihar nan tawa, ya ƴan uwana, ku kyakkyawar riƙo da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda kuka karɓa da sharuɗa, in an shiga ba a fita, saboda cika alƙawari, wal yufu nuzurahum, kuma cika alƙawari da cika nuzuri, wal yufu nuzurahum. San lokacin da sura take magana a cikin wannan da ƙarshe za ta ce wazkuru rabbika bukratan wa asilan wa min al-layli fasjudu sabilan tawilan. Daga farkon sura yana nuna cewa ibadullah yufajjiruna tafjiran yufuna bin nadri, yufuna bin nadri, cika nuzuri shine karɓan ɗariƙa da kuma riƙonta. Ya kawo ne man kana sharru mustatira. A riƙe wannan ɗariƙa da sharuɗanta, an shiga ba a fita, ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyaran wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa. Sharaɗi na babban sharaɗi daga cikin manyan sharuɗan ɗariƙa Tijjaniya guda uku ɗin nan kenan. Dukansu shuruɗu sihhatin ne, kowane guda ɗaya wato sharaɗin inganci ne na ɗariƙar Tijjaniya. Wato sharaɗi na inganci yana da bambanci da sharaɗi sharɗu kamali, sharaɗi na kamala. Ma'anar sharaɗin kamala, Allah kiyaye, mutum in yi wani abu ya same shi aka yanke masa ƙafa, Allah kiyaye, ya warke, sai koma gida ya ta aihuwa, amma dai ba da kamala tun da ƙafarsa ba biyu ba ce mai lafiya, ba ƙafa biyu ne da shi masu lafiya ba. Haka kuma idan an yanke masa hannu ya warke, auzu billahi, zai koma gida ya ta aihuwa, amma ba da kamala tun da hannunsa ɗaya ba da lafiya. Haka kuma wajen ido, haka kuma duk abin da yake zai zama kamalan mutum. To sharɗu kamalin daban da sharɗu sihatin. Amma sharɗu sihatin shi kawai mutum ne aka yanke masa kai, daga an yanke masa kai ba maganan komawa ya zauna gida ya aihu babu, ko zai sake sa shi ne sharɗu sihatin kenan. Saboda guda uku nan kamar yanke kai ne. Idan mutum ya yi riga tije shi kai ya bari, kai yau na ji ya wa'azi wajen wani ma, ashe ɗariƙar da ake yi nan ba ta da kyau, har ya yi mana bayani, oh oh, Allah ya kiyaye, wani kun shi dama ni ma dan shi kuma shi Allah ya kiyaye. To wannan wanda yake ya bari ɗin nan, bayan ya bari sai ya koma gida shi da cikin masu ɗariƙa, sai ya kai yau na ji wa'azi, ashe ɗariƙar da ake nan ba ta da kyau, kaji kaji kaji, ai ni na rabu da, a'udhu billahi. Dai ya rabu da sai wani ce la ilaha illa, ka rabu da me ɗariƙa, a'udhu billahi. Wato yanzu ka tuba daga istighfari, ka tuba daga salatin annabi, ka tuba daga la ilaha illallah, ka tuba daga girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa, ka tuba daga girmama waliyan Allah, shi kenan ka fita kenan, a'udhu, ka halaka, ka halaka. Na ganin wannan sai ya bashi tsoro kuma, Allah shi yayi, ashe halaka ne, ya halaka ne. Man baka ji Allah ya istawa alaihi shaytan fa antum zikrullah wa la tarbu shaytan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Shaytan ne yayi ƙoƙari ya mallake zuciyansu, ya ƙwace musu hankalinsu, ya raba su da zikirin Allah, ya mai da su daga cikin jama'arsa. Yau ka zama jama'an shaytan kenan, da ba ruwanka da istighfari, ba ruwanka da zatin annabi, ba ruwanka da la ilaha illallah, ba ruwanka da bayin Allah, ba ruwanka da girmama annabi, ka zama jama'an shaytan. Sai ko ai dama tun da na riga na yi lazimi da safe, ai shi kenan na koma abina. Da yamma fa in yayi lazimi, lazimin babu shi, in ya shiga wazifa babu wazifa, don ya riga ya fita, ya fita. Dole sai an mai da shi, an masa gargaɗi, an mai da shi tukuna. Haka kuma idan ya ce ai wato yau na ji falalan Ƙadiriya, ashe haka take da falala, to ni kan zan iya haɗawa, ai kayan nama baya kashe kura, zan haɗa Ƙadiriya nan da Tijjaniyan nan, ku zo ku bayar. Sai aka ba shi Ƙadiriya ya riƙe, yana yin Ƙadiriya yana Tijjani, duk gaba ɗaya sun mutu. Kamar dai abincin da aka dafa da manja mai kyau da kuma furar da aka dama mai kyau ta kindirmo, sai aka ɗauki kwanon miyan manjan nan da naman nan aka zuba cikin kindirmon nan. Da su daban-daban ne ya suke, amma da aka haɗa zuwa akwai ɗaya? Akwai ɗaya? Ba ko ɗaya. Saboda kowa ya haɗa riga tijan da ɗariƙa babu ba ya ba kowace ɗariƙa kenan. Haka kuma ziyaran wani wali sharɗi ne a cikin ɗariƙa Tijaniya. Ka ziyarci wani wali to shi kenan ka raba ɗariƙa Tijaniya, sai dai in wali yana cikin ɗariƙa Tijaniya. Wannan kuma sha'anin su ne da wanda suka gada a halaran Allah su waliyai. Wa Allah wahdahu la sharika lahu. Allah shi kaɗai ne.
Ba ya da abokin tarayya. Idan ka masa abokin tarayya, shi kan kai kan ka san abin da ka haɗa shi abun banza ne, bai da wani abu. Komai ka haɗa wa Allah, kai kanka ka san abun banza ne, amma dai ya ɓata maka tsakaninka da Allah tunda ka haɗa wa Allah wani abu. To haka kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kace kana addinin Annabi, amma bari ka tambayi ma addinin Annabi Isa ya yake ne, shi ma za ka riƙa yi. Ranar Juma'a ka je Juma'a, ranar Lahadi ka je coci kai wowo, shi kenan addini babu. Addinin Annabi Isa gaskiya ne, in dai ba so ba ta shi ba. Annabi Isa dai gaskiya ne, amma ba za ka haɗa addinin Annabi Isa da addinin Annabi duka yi su tare ba. To wannan gargajiyar isa ɗauko har ta isa wajen ɗariƙar Shehu Tijjani. In ka ce kana ɗariƙar Shehu Tijjani, to ka yarda ba za ka yi ɗariƙar wani waliyi ba kenan. Ha kuma ba yadda za a yi mace guda ɗaya ta yi maza guda biyu ko guda uku, namiji guda ɗaya dai zai yi mata biyu ko uku, har huɗu ma yana yi. Amma mace guda ɗaya mazanta biyu ko mazanta uku ba zai yi wa ni ba taɓa gani ba. Ko kun taɓa gani? Sun ta yi ‘ya'yan wani ne cikin maza biyu? Wannan ba zai yarda ba, bai kama da ni ba. Wannan mace ni ba bai kama da ni ba. Saboda ka ba ruwa na da shi, kaga ubansa biyu amma bai da ko ɗaya. Babu ba sika tsakani. To saboda haka Tijjani ba ta son a haɗa ta da wata ɗariƙa, amma ba wai ta rena wancan ɗariƙan ba ne ko a'a, kawai haka dai ɗabi'a ce da ta fito daga hadartar kursi. Ba za a yi ziyarci wani waliyi ba. Tukuna kamun mu shiga, shin ziyaran waliyai wajibi ne cikin addini wanda in baka yi ban kaji lahira za ta tambaye ka? Da wajibi ne sun ja ya aka yi Shehu Tijjani da yake ce mana duk abin da yake nasa ne a auna da shari'ar musulunci, in ya kuskure to ba nasa ba ne, ya jefar, in yi daidai a karɓa nasa ne. To da haka ne da wajibi ne, ai Shehu Tijjani ya hana wajibi kenan. Shehu Tijjani zai hana wajibi? Ai ba zai hana ba. To saboda haka ziyaran wali ganin dama ne, tunda ganin dama ne mu iyalai Shehu Tijjani tun ran da muka shiga ɗari ƙasa, abin da yake mana mu yi shi za mu yi, abin da yake mu bari shi za mu bari, don ba zai umarce mu da abin da ba shi da kyau ba, ba zai hana mana yin abu mai kyau ba. La ya'muru bil munkari wala yanha 'anil ma'ruf. To ina shiga ba a fita, na gaya muku sharrin fita. Ba haɗa da Tijjaniya, na gaya muku sharrin haɗawa. Ba zuwa ziyaran waliyai, na gaya muku sharrin ziyaran waliyai shine mace ta maza biyu ko ta maza uku ga 'ya'ya, amma su rasa kowaye ne ubansu. Kowane dangin su, kowanne wani dangi ba zai yarda da ɗan ba. Ni ba wannan ba 'ya'yan yan uwana ba ne, sai da je wajen suwa da tsoron uwansu ne ga shi. To wannan sharuɗa shuruɗu kamalin duka a riƙe su a kula da su. Nasihatu min ila ikhwani faltumsiku dariqat Tijani, lallai ku riko da dariƙar Shehu Tijani.
طريق ما نعم أسس بالسنة والفرقان.
Wannan ɗariƙa ɗariƙu
ما بالفضل والرضوان.
Ɗariƙa ce ta farla zalla, farla tsantsan farla warraduwa, ɗariƙa ce ta yardan Allah zalla, domin Allah yana da da'irori na wajibi, da'irori na farilla, da'irorin wani ya wani zarratin karan yara, wani ya wani zarratin sharran yara, abin da ka aikata shi za ka gani. To akwai kuma da'ira ta farilla, da'iran zalika fadlullah yuti man yasha, farlan Allah, Allah yana ba farlarsa wanda ya ga dama, kuma la yusalu amma fa ba wanda yake tambaye shi. Kaga yadda Najeriya nan take da yawan alheri, da yawan jama'a, da yawan dukiya a cikin ƙasa da wajen ƙasa da cikin teku da ƙasashen waje, dukiyar Najeriya gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya, in Allah ya ɗauki wannan ƙasar gaba ɗaya ya ba wani ɗaya daga cikin sharrul bariyati, mu musulmi khairul bariyati, me magana mu? Muna da iko? Ɗan adam guda biyu ne, akwai sharrul bariyati wanda suka bi hanyar su hanyar Allah, akwai sharrul bariyati wanda suka bi hanyar Adam suka bi hanyar Shaytan, suna cewa sharrul bariyati. To guda biyun nan mu muke rayuwa a duniya gaba ɗaya. To in Allah ya ɗauki wannan gaba ɗaya miƙa wa ɗaya daga cikin bayin nan nasa na sharrul bariyati na hannun hagu, khairul bariyati suna da magana? Suna da magana?
Shi sharru bariyatin nan shi zai nada kowa, ya nada ambasadoji, ya nada ministoci, ya nada menene, ya nada menene. Shi ne in ya baka ka samu, yana ka rasa, komai na hannunsa. Wai danka masa me yayi wa Allah, Allah ya masa haka ganin dama ko. To yadda yake haka a duniya haka yake ma cikin addini. Sai Allah ya zaɓi mutane ya musu wani ɗan dalili kaɗan, ko wani dalili sai ya shigar da su aljanna, shigar da su har manyan mutane. Ko baka da iko kace kawai dan kaza ne aka yi masa kaza, dan abu kaza da yake ne za a yi masa kaza. To shine ɗariƙar Tijjaniya take ta zama haka. An nuna maka ma misali ɗariƙar Tijjaniya da siyasar duniya. Ɗariƙar Tijjaniya muna da sharadi, ya shiga ba a fita, ba da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wani yake wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya manyan kenan. To akwai siyasa, sai ita ɗariƙar Tijjaniya ina jin da kamun mutum ya mutu Allah zai mai da shi wani Allah. Ɗariƙar Tijjaniya sharaɗin ta kenan. Allah da in ka bi sharaɗin da daidai dai kamun ka mutu sai Allah ya baka wani taka, ko ka sani ko baka sani ba ruwan Allah, ko mutane sani ko sani ba ruwan Allah. To mu duba siyasar duniya wanda take muƙamala da siyasar lahira ɗin. Su kuma idan ka zo dama da farko abin da za a tambaya, kamar yadda wancan yake tambayan wannan mai neman ɗariƙar nan, in kai ku musulmi ne, eh musulmi, to shi kenan su a gaya masa ruka. Da su kuma ce wannan mai shiga siyasar nan ɗan ƙasan nan ne, eh ɗan ƙasa ne, eh to shi kenan a bashi kati, amma a gaya masa wato katin da ya karɓar nan na wannan siyasa ba zai sake karɓar wani kati na wata siyasa ya haɗa da memba ne a wannan siyasa ko memba ne a wancan siyasa. Ana yi yayyu. To kaga nan sun yi kama da juna. Nan an tabbatar da wannan mutum musulmi ne ɗan gari ne, to a gaya masa ya bashi. Wannan an tabbatar ɗan ƙasa ne, to a gaya masa ya bashi. To idan ya zo karɓa ya ce to ni fa zan karɓi jam'iyyar ku, amma ku tabbata ba in kun musguna min zan fita muku daga jam'iyyar ku. Za su karɓi katin ne ko za su bar shi da shi? Ha? Ha? Ya? Za su bar shi member su. To sai su ba ya shiga ba a fita, akwai shari'a. Sai su ma shi suna da shari'a ya shiga ba a fita. Sai wanda ya sai ziyarar waliyai, kana wannan jam'iyya amma kana hira da jam'iyyar adawa har ƙarfe 1, mutanen jam'iyyar ku suna gani, za su barka? Ha? Ba su barka ba. Sai a wannan ai dan antifati ne, duk abubuwan da muke yi wato sai ya gaya wa mu hira da shi da wani suke yi. Duk wanda ya zama waliyi ne a cikin wancan ɗariƙar, in kana hira da shi to ka ziyarci waliyi kenan, sai su tuɓe ka. To ana nan idan wannan na ci nasara fa a cikin wannan tafiya, kamun ajima zai ka zama waliyin duniya. Da ka yi shining ka bayar an samu, da ka yi shining ka hana an rasa. Sai ka ga mutane suna ƙoƙarin ko tafiya haji ɗin nan, mu miskinai sai mu je mu karɓi mu sayi takardar hawa jirgin sama ran da za a tafi mu je mu kwanaki a airport. Su ko sai an gama komai a je a ga ranka da an gama komai kai ake jira. Sai ya ɗauko da shi da tsofaffinsa da yaransa da matansa so su wuce wannan layuka duka, su je sai sun shiga sun zauna an tsara musu, sannan a ba da izini ayyuhan nasu su shiga. Me ya kawo wannan walittaka? Ya nuna karama ko? Ya nuna karama. To abubuwan da zai na nuna karama iri iri wanda kai wanda ba kai ba, ba su ba ba za ka iya ba. Kuma su ko abokin suka ɗauka sai ya samu nasara cikin wannan karama nan tasu. Mu da yake wani lokaci suka ɗauki wa kamar abokai, ya ga cikin su mu ma sai mu zo mu wuce mutane a layi mu shiga jirgin sama tare da su, mu ma sai mu yi kama da su kama ne amma saboda abokantaka. To haka yake sai kuma bil fadli war Ridwan. Allah in yayi abu ya wuce a tambaye shi don me Allah, don me ka ba wani kaza ga wani baka ba shi ba, ka yi saka faɗa wa Allah. To saboda haka a duniya akwai, a lahira ma komai na hannun Allah, walillahi al-akhiratu. To tariqu ma bil fadli war Ridwan usisa bis sunnati wal furqan. Wannan tariqa Falla ne zalla, kuma an gina ta akan sunnan manzon Allah da Alqur'ani. Duk abin da baya cikin, duk abin da ya saba wa Alqur'ani da sunna baya cikin ɗariƙar Tijaniya, sai abin da ke cikin Alqur'ani da sunna su ke cikin ɗariƙar Tijaniya. Tijaniya ya ce duk labarin da ya same ku na faɗa, ku auna shi da Qur'ani da hadisi, idan ya daidai na faɗa, bai je ban faɗa ba. Sai Ibrahim ya ce to yau Tijaniya ya ce ku karatu fa, in baka yi karatu ba za ka samu sanin Alqur'ani da hadisi har ka auna wani abu da shi. To sai an yi karatu kenan. Shi Tijaniya ya samu karatu don mu san menene addinin Qur'ani da sunna din wanda za a auna abubuwan maganganunsa da su. In baka sani ba yau za ka auna.
ولازموا لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق.
Walazimu ku lizimci lazima zi tsariƙi, abubuwan da suka zama dole a yi su a cikin wannan ɗariƙa: lazimi da safe, lazimi da yamma, wazifa cikin jama'a, zikirin juma'a ranar juma'a, su ne lazimomi a cikin wannan ɗariƙa wanda suka zama dole kenan. Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu haqqa biha wa ahliha. Shine ake kira sa lazimi, an tilasta anuzimukumuha wa antum laha karihun. Abin da ya zama dole a kanka shine lazimi. Wa lazimu lazima bi tsariƙi, ku lazimci abubuwan duk da suka zama dole a cikin wannan ɗariƙa. Bi za yunalu ruhu bi taqiq, daga lizuntan ne ake samun riban da aka ambata ina a baya, samun falala, samun yarda. Bisa da wannan ne yunalu ruhu ake samun riba bi taqiqi na tabbatacce.
فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح.
Walasta tarbahu fi asli tariqi, ba za ka ci riban wannan ɗariƙa har ribobinta masu yawan nan ba, kai ba za ka samu cin riban ba sai idza kunta dawaman tuslu, sai ka zama kai mai gyara tsakaninka da Allah, mai gyara tsakaninka da bayin Allah, sannan kake samun riban wannan ɗariƙa da ake yi tana da riba da yawa ɗin nan. Saboda haka shi Ibrahim yake ce mana abun da musulunci ya koya mana da mun bi su daidai dukkanmu da mun zama waliyai. Aka ce masa kamar me kenan? Yace a musulunci ya koya mana abin da yake ciki shine farkon sallah da ƙarshen sallah. Na zai kaga ban da kuma kalamu, wato kace baka da wani Ubangiji banda Allah, kuma in kai faɗi haka a zuciyarka da bakinka, to a ga ka tsaya daidai kan hanyar Allah ɗin, ba kiran sallar zakara ba. Kun taɓa ganin zakara sau? Nace kun taɓa ganin zakara sau? Ba shi kiran sallah ko ya riga da zakara ma. To kar ka zama haka. A'a, ne karba dawo kuma ka samu. In ka ce Allah ka aina Ubangiji ka zauna ka tsaya daidai akan maganar Allah din da abin da ya ba da umarni. Kuma kar ka yi wai in ji waɗansu mutane, ba ni na faɗa ba, wai halin littafi wai na ce ai zan wanka ma shi baya yi. Wai littafi ya ce ai wanka ma shi baya yi. Littafi ya ce ai wanka amma shi baya yi. Ka taɓa ganin risala ta yi wanka? Ba shi ne take koyar da mutane wanka? To kar ka yi halin irin wannan, kana ce ai wanka kai ba ka yi. Kai kare kana kiran sallah ba gare ka sabo. Farko kana ce Allahu akbar, ka rabu da komai ka kama Allah, ga haka Allah yake so. Da ƙarshe kuma ka duba bayan Allah duka sun assalamu alaikum, assalamu alaikum, na da ba assalamu alaikum, ta nan assalamu alaikum, zan zauna da kowa lafiya. Shi istiqama dai. Shi yana ruhu bi tadiyo.
فلست في أخذ الطريق
Walasta baka zamo tarbo za ka samu cin riba fi akhdhi ɗariƙatin karɓar ɗariƙarka illa idza kunta dawaman tuslu, sai ka ga mai gyara tsakaninka da Ubangijinka. Allahu akbar. Kai tsaro mai gyara tsakaninka da bayin Allah kuma assalamu alaikum. Bayin Allah kayan Allah ne. In kana so Allah ya soka, to ka so kayansa, ka so bayinsa, ka taimake su, ka yi musu abin da suke so. In baka da iko, to kar ka musu abin da ba sa so.
Kai musu alheri in kana da iko, in baka da iko yi musu alheri to kakka musu sharri. Khairun nas wa yanfa'un nasa. To shine gyara tsakaninka da Allah, gyara tsakaninka da bayin Allah. Idan ka gyara tsakaninka da Allah, in baka gyara tsakaninka da bayin Allah ba, to za a biya maka bashi da ibadunka duka a jefa ka a wuta, ka zo mufallafi kenan. To amma in baka gyara tsakaninka da Allah ba, don ka gyara tsakaninka da mutane ba abin da zai amfane ka. Kana help you, kana help you tsakaninka da kowa, ko kana sa taimake ka, ko kana sa ka ba ka sallah, amma kowa kada ya masa kirki. To iyakanka duniya, a lahira ba su da komai mutane da kai musu kirki ɗin nan, balle su masa kirki. A za ka mutum na ce kana help you, kana help you, kana so in taimake ka, ko kana neman taimako ne, amma shi ba ya sallah, kuma yana neman taimako kowa. Ka ga sahure suna yawon neman taimako mutane, su suke turawa a kashe mutane, a ji musu ciwo, kuma su suke turowa a kawo musu magani wanda suka ba su musu jin ba. Akwai Red Cross da Benin da ke kan duka da Al-Hilal al-Ahmar, amma ba za su da sallah, amma da suna taimakon mutane. Sai da wani shari'a su suka yi shi, suka kawo ciwo kuma su kawo magani bayan sun kawo ciwo. To ka gyara tsakaninka da Allah, Allahu Akbar. Ka gyara tsakaninka da bayin Allah, assalamu alaikum. Kowa da ya ga wannan abin da sallah ta koya mana, inna tsakaninka da Allah, Allahu Akbar, ka rubuta da komai ka kama Allah shi kadai. Wa kuri rabbika tabattali ne tafsira, kai ga mutum su da Ubangijinka, ka rabu da komai ka kama shi kadai, in ji suratul Muzammil. To shin kai haka tsakaninka da mutane kuma, wato kowa kai masa alheri. Innahum kanu yusari'una fil khairat, su annaba suna gaggawan aikata mutane ayyukan alheri. Don kana yin haka tsakaninka da bayin Allah, assalamu alaikum kenan. Ta hannun dama mutanen kirki kace musu assalamu alaikum, ta hannun hagu mutanen da ba haka wasu ma kace musu assalamu alaikum. Kowa ka riƙe shi da Allah ya kawo shi. In kai haka addinin ka ya tsira tsakaninka da Allah, Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah, assalamu alaikum. Aha.
مكملا
Illa idza kuntum aman tuflihu. Karɓi wannan kuma har abada ya ka rayuwarka. Ya tsakaninka da Allah, ya tsakaninka da bayin Allah.
مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة.
Mukammilan shurutahu al-muqarrara, wa sharadin wannan ɗariƙa ka cika sharadin al-muqarrara wanda aka tabbatar, shuruɗu sihhati musamman da shuruɗu kamali duka bi su. Mukabidan adabahu al-mu'tabar, ha kuma kai riko da ladabin da ɗariƙar ta koyar maka.
معظما لأهله جميعا، لا سيما الخاصة كن مطيعا.
Mu'azziman li ahlihi jami'a, na farko dai bayan ka kula da sharuɗan, to da daban kuma su ne duk wanda ka ji an ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, to ka riƙa kallon martaba shi Tijjaniya jikinsa da martaba shi a jikinsa, yadda ba za ka cuce shi ba. Shi ne mu'azziman li ahlihi jami'a, ka zo mai girmamawa mutanen ɗariƙar gaba ɗaya, lafiyar khasatu, balle mutumin da aka bashi wata lamba a cikin ɗariƙa ya ce ai ba muridi kaɗai ne ba, yau ya zama muƙaddami yana ba da ɗariƙa, ko kuma an ƙara masa ai ba yana ƙaddamar da wasu muƙaddamai, kaga an ƙara masa girma kenan, shi kuma girmansa ya wuce na muƙaddama bai ba da ɗariƙa sarki ne. Daga nan kuma har a kai lokacin da za a ce yau an baka itilaki na izinin ɗariƙa na ƙaddamarwa ba littafi, har kuma ka kai yadda Shehu yake gaya wa mutane ce duk abin da ya tabbata daga Shehu Tijjani yau na mai da kai kana da izininsa, duk abin da ya tabbata daga Shehu Tijjani kana da izininsa. Ya zama mutlaki kenan, ya zama khalifa daga cikin khalifofin Shehu. Khalifa sunaye ne wanda ake gaya wa mutane. Idan mutum ya mutu, wanda ya gaje shi ya zama khalifansa, ba za a kula da iliminsa ko rashin iliminsa ba, a shi khalifan wani ne. In kuma yana da nasa ilimi, to shi ke shi ma ya zama wani. To akwai khalifa kuma na martaba, mutumin da ya zama an masa izini a cikin dalilin Tijaniya, duk abin da ya inganta daga shi Tijani yana da izini a kansa, to wani ya zama khalifa na martaba.
Khalifa khalifa da kuke ji ɗin nan na magadan bayin Allah. Aha, to wannan mazi wanda ya jami'a, dukkan wanda yake dan dariƙa ne ko yau shiga dariƙa, to ya zama ya samu daraja a wurinka, balle wanda ya samu wata martaba a cikin dariƙar na mukaddamanci muqayyadi ko mukaddamanci mutlaqi. La siyamar khasat, balle wanda suke khasawa a cikin su. Kun mutiya, ka zo mutum mai biyayya, mai jin magana, mai biyayya, mai jin magana. Dariƙa Tijaniya kenan, dariƙa ce ta da'a. Shehu yana cewa dariƙa Tijaniya idan mutum ya riga ya shiga, shi ainihin mai talqini, mai ba da dariƙar, muƙaddamin, lokacin da ya miƙa hannunsa zai kama hannun almajirin da zai karɓi dariƙa din, to sai ya zama kamar babu shi, Shehu Tijjani ne ya karɓi hannun wancan mutumin ya ba shi ɗariƙarsa, shi wanda ya ba ɗin kamar babu shi. To in an yi haka, to ainihin wannan muridi ya zama muridi Shehu Tijjani gaba da gaba. Idan kuma muƙaddamin bai tuna wannan ba, shi ne miƙa yatsunsa guda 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 biyar ya kama hannun wancan yatsun wancan mutumin ya ba shi ɗariƙa, bai tuna wancan cewa Shehu Tijjani ne ya ba da ɗariƙar ba, ko da bai tuna haka ba, to ya karɓi ɗariƙar wajen Shehu Tijjani gaba da gaba, amma a bayan labulen izini. Amma in ya yi intimasi, to ba wani labule gaba ɗaya wajen Shehu Tijjani karɓa. Kuma in ya ba da ɗariƙar fa, a'udhu billahi, ko da muƙaddam, a'udhu billahi, ya shiga izala daga baya, wanda ya ba su ɗariƙar na suna cikin ɗariƙar su, ba ruwan su da ɗan izala, dama ba ɗariƙar su karɓa ba. Akwai wani malami a Katsina yake ba dariya, ya ce ni wai ya ce shi ya karɓi ɗariƙar Kadiriya da yaji Abubakar Gumi. Da yake da Abubakar Gumi ya fito da izala, sai ya ce kama ɗariƙar gaba ta da kyawu, kama ɗariƙar gaba ta da ya ce ba da dama ba ɗariƙar ka na karɓa ba, ɗariƙar shi da Abdulkadir na karɓa. Da ɗariƙar ka ce ta wani rannan, to yau sai ce karɓi abin ka tun da aka bani ɗariƙa mara kyau, karɓi abin ka. Amma tun rannan ni ɗariƙar shi da Abdulkadir na tambaya a wurin da kuma ka bani ɗariƙar shi da Abdulkadir, to ni tana da kyau a wurina har yanzu. Kaga ɗariƙar Kadiriya ma kenan, balle ta Tijjaniya. Da saboda haka kuma ya ce ko wanda ya ba da ɗariƙa bai da izini ya ce ya fidda mutum daga ɗariƙa, baka da izini, sai dai sharaɗi ne zai fidda shi, amma ba kai ba. Shi amma akwai abun lura, kada ba a so a yi cuta tsakanin ɗan Tijjani ɗan Tijjaniya, ana kiyaye mutuncin juna. Da muƙaddami ya cuci muridi, ya cuce shi, to in yana yin haka zai kai shi ga yankewa daga ɗariƙar shi Tijjani. Haka muridi in yana cutar muƙaddami zai kai shi daga yankewar ɗariƙar shi Tijjani. Amma kawai shi na fidda kai daga ɗariƙar kawai ba za ka iya fidda shi ba, sai dai ya bar sharaɗi, ya bar sharaɗi. Shehu Tijjani wani asiri ne na Allah, babban asirin Allah wanda ya san iyakan darajarsa da girmansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an so wajen Shehu Tijjani ko wani asiri ne na Allah wanda ba za a iya sanin sa ba har yanzu ta hanyar walittaka. Walittaka wani asiri ne na Allah wanda Allah ya ɓoye sa, ya ɓoye cikin bayinsa musulmi. Idan shi Shehu Tijjani mutanensa gaba ɗayansu guda shida yana son su, duk yana kallon su kuma yana son su, yana kallon su nan ta asirin walittaka ba ta asirin ganin ido na ka ba. Jama'ansa guda shida ne Shehu Tijjani. Akwai malamai, akwai wanda ba su yi karatu ba, biyu kenan. Akwai manya, akwai wanda ba manya ba, ƙanana, biyu ke huɗu kenan. Akwai masu hankali, akwai masu rangwamen hankali, nawa kenan? To duk Shehu ta son kayansa. Kai malami kada ka yadda ka rena wanda bai karatu ba, dan Tijjaniya, jahilin banza, jahilin banza wanda bai karatu kai. A kai kana cutar su zai kai ka ga rasa ɗariƙar Tijjaniya in kana yin haka. Kai kuma ƙarami in ka rena manyan ka ce ai kaza kaza ne ba mu hudun ma manyan banza ne, kaza kaza, masu kaza kaza, masu kaza kaza, kana cutar su har cutar su ya zama ya taɓo Shehu Tijjani, kai ba sai a kore ka ta inda baka sani ba. A kuma ku manyan in kun raina yara, yaran banza, yaran iska, ko sun karɓi da riga amma ba sa kaza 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 kaza, zai ci ja maka haka. A kuma masu hankali idan sun raina marasa hankalin, suna cin mutunci, suna daddanne, suna ɓaɓɓata su, zai kai su ga haka ne. A wata ran lokacin da shi ya bani takarda ke in je ƙasar Larabawa in yi wa'azi, in ba da dariƙa, in ba da tarbiyya, Na je wani gari, akwai babban muƙaddamin su, khalifan Shehu Ibrahim a wurin, ana kiransa Abul Hasan, ana kiransa Abul Qasim na Junaina. To na sami muƙaddamai da ƙarƙashin su akwai rashin fahimta tsakanin waɗansu su. A cikin wa'azi ya ce, to na ji akwai rashin fahimta tsakanin wasu muƙaddamai cikin su, a bar wannan. Shehu Tijjani fa ya ji wata magana da ta ba shi tsoro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake masa: ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, kalamituka kalamati, qul lahum la yuzuni. Daga yau na ɗauki manyan sahabbanka na zuba su cikin manyan sahabbaina, kuma matsakaita, wato kan masu neman ilimi wajenka, na ɗauka na zuba su cikin masu neman ilimi nawa, kamar su Anas bin Malik kenan, su Abdullahi bin Umar da sauransu. Kuma matalautan mutanen ka ne na ɗiba na zuba cikin matalautan mutane na, kamar yadda su matalautan da cikin muhajiri. To amma ka shedi ka ce ka su cuce ni bayan na ba su wannan daraja. Ya Rasulullahi, ya za su iya su cuce kana inda kake suna inda suke ce bi izayati ba'dihim ba'da, in sun cuci junan su sun cuce ni. Sai na buga musu misali, na ce yanzu idan Abul Qasim ya da wata budurwa mai kyau, a cikin ku akwai masu santa. A ranar Juma'a da yamma wani ya ciwo ado da fararen kaya ya zo gaida Sheikh Abul Qasim, lokacin bai fito ba, sai kanin yarinyar ya fito, budurwar da ake nema. Ya fito, ya saba da wannan mutum yana masa alheri, da ganin sa saboda murna sai ya faɗi a kansa, yana goga masa miya da manja da kunu da fura a cikin jikin rigunansa, faffata masa riguna saboda murnar ya ga wanda yake so. Zai da ki yaron, ai ba masa wannan ba ne, amma zai buge shi saboda shi yaron ne ko saboda wani abu? Oh, to abin da muke jira wajen shi Tijjani ya fi wannan wani abin da wannan angon yake jira. Sai ka lura da abin da kake jira din, kar ka lura da abin da aka yi maka. Sai na sake buga wani misali kuma bayan na dawo Najeriya. Na ce yanzu ka je neman wani abu wurin wani basarake, bai fito ba, lokacin fitowarsa bai yi ba, ko mai kuɗi, sai ɗansa ya fito, ya saba da baki, da ganinka sai ya zai faɗi a kanka, shashafa maka manja, shashafa maka miya da kunu da fura ne cikinsa, na hannayensa, na bakinsa, kwakwata maka riguna. Za ka daki yaro? Za ka dake shi? In ka dake shi, bari ka ji abin da zai faru. Sai ya tashi ya ruga ya je cikin gida yana kuka, yana kuka, duk inda ubansa yake kwance sai ya je ya same shi. Ya aka yi? Wani babu ne buge ni, Allah, wani babu ne buge ni, wani babu ne buge ni na ƙofar gida, shi ne buge ni, shi ne buge ni. Shi ke da sai uban hankalin ya tashi. Lokacin fitar da bai ba, sai ya sa yaro a gaba, sai ya zo, wani ne buge ni, gashi gashi ne buge shi ne buge ni. Malam, me yasa ka buge yaro? To zan buge ka banza ne? Sai ai ba banza buge kaga yadda wannan lemo, kaga wannan lemo. Malam, su ba su da yara ne a gidansu? To mu da yaran su da ladabi. Ladabi. To malam, me ka gida na ne tukura? Sai ai kan kai a wurin ka na zo, sai na sallame ka. Zai samu da yake nema? Me ya jawo masa? Rashin haƙuri. Saboda haka in ka ga ɗan Tijjaniya yana neman ka da shari'a, neman ka da, to kai ne yasa da shi, in shi bai sani ba kai ka sani. Kar ka yadda kai wa ɗan Tijjaniya, in yana neman ka da shari'a to kai ne yasa da shi, kar ka yadda ka ganin sa. Shi in bai sani ba ai kai ka sani. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Wanda ya sani da wanda bai sani daidai? To saboda haka a kula kar ai gaba da juna. Ɗan Tijjaniya baya gaba da ɗan Tijjaniya ɗan uwansa yana da hankali, sai dai ba da hankali, sai dai bai san Tijjaniyar ba. La siyamar khasatu kun muti'a, balle wanda suke da lamba girma a cikin yan Tijjaniya in ka zama mai biyayya.
إذا شرعت في ادكار الورد فلازم الأدب قدر الحد.
إذا شرعت في ادكار الورد, in ka soma zikirin wurdi, wato iddakara ta zakara kenan ko zakara, idan ka soma ka shiga za ka yi lazimi ko ka shiga za ka yi wazifa, fa lazimin adaba qadar haddi, Ka lizinci ladabi gwargwadon iko. A zamanin da akan ce mutum ya rufe idonsa don kar ganin abubuwa su ɗauke masa hankali yana wurdi. Yanzu kuma da ke an riga an gari ya waye, ba za a ce ƙarfe idonsa ba, sai da ce ka rufe zuciyarka, kar ka barta ta shiga waɗansu abubuwa, ta bar lazimin da kake yi ko ta bar wazifan da kake, ta tafi wajen wani tunanin banza. Ka lizinci wannan ladabi kadar haddi, gwargwadon iko, haddin da zaka iya.
تأدب في ظاهر وباطن به يرقى المرء للمواطن.
Ta'addubun yin ladabi fi zahiri, a bayyane, wato kyakkyawan zama, wa baɗin, da kuma natsuwa a cikin zuciya, ciki da bai kenan. Fi zahiri wa baɗin bihi, da yin haka ne yuraqqal mar'u, ake ɗauka darajar mutum a yi sama da shi, fil mawatini, zuwa wurare na ɗaukaka. Wa yuti Allah war rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin. Kana ordinary mutum haka kaman mu, to da ka shiga wuridi, to maza maza sai a haɗa ka da salihan bayin Allah, maza maza sai a kai ka wurin shuhada'u, wato gani ka min addini. Maza maza sai a tura ka ka je gaba, a haɗa ka da siddiƙai. Siddiƙai abokan tafiyar annabawa, duk inda annabawa suke tafiya tare da siddiƙai suke tarorin su. To da shi za a ɗauke ka, a shigar da kai salihan bayin Allah, a shigar da kai shahidai, a shigar da kai siddiƙai. Shi kenan ka je kusa da fadar manzon Allah kenan da yin wannan ladabin.
واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب.
To in ka zo zama, ka halartar da shehunka wanda ya maka tarbiyya, ka halartar da shehunsa wanda ya maka tarbiyya, wato ka halartar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ka halartar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In kai haka, shi kenan ka koma wajen Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Ibrahim ya ce duk inda suke shi yana tare da su. Duk inda suke shi yana tare da su. Da ka halartar da shi, ya zo ka halartar da su gaba ɗaya kenan. Ba za ka shehu ido ne babu shakka.
ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حينا.
Walazimu ku lizinci as-sukuta, wato yin shiru a rabu da surutu. Ka yi shiru da zama cikin zuciyarka akwai zikiri, ya fi bakinka yana surutu. Wal hudura, kuma ka halartar da kana cikin fadan Allah, kaga Allah yana kallon ka, ko ba gaishe ba dai, in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ko ba gaishe ba dai ka tabbata yana ganin ka. Kamar dai sarkin makafi ya je gaisuwa wajen sarki, da ya yi gaisuwa an kai da an gaishe ka sarkin makafi, an gaishe ka sarkin makafi. Sarkin makafi ya ga sarki, amma ya sarkin makafi ya tabbata sarki na kallon sa, ko ya zo da Allah ka ga da Allah, ko ba gaishe ba shi yana ka tabbata yana ganin ka. Sai ya ce da mun mai da Allah kamar wani babban mutum na anguwarmu, da mun zama manyan mutane. Yanzu da wani babban mutum wanda ake jin kunyarsa, ke jin nauyinsa na anguwarku, yana jin ka bai rabu da ganin ka ba, za ka aikata aikin asha? Eh? A ko ba ta ka ba za ka yi wata wani abu balle matar wani. Ko? In yana kallon ka. To tunda Allah yana kallon ka, tabbata kai musulmi, Allah duk inda kake Allah yana kallon ka, to ya za ka yi ka sabe shi? Saboda haka shi ne ma'anar huzuri, ka halartar da cewa kana fadan Allah, Allah yana kallon ka. Shi ne ma'anar huzuri. Kuma ka samu ɗan kwanaki kai halwa, za su halwan nan za su gyara maka zuciyarka, ka samu daman karɓan alherin Allah in kana yin halwa din na gyara zuciya.
واطلب مربيا خبيرا ناصحا كامل عرفان إماما صالحا.
Ya kai muridi, ka nemi mai tarbiyya ya yi maka tarbiyya. Imaman salihan, a samu shugaba mutumin kirki ya yi maka tarbiyya. Khabiran, masanin wannan harkar tarbiyya ɗin. Nasihan ko mai nasiha wanda ba zai matsa maka ba, ko ba zai barka cikin ra'ayinka ba. Kabiran na kamil irfani, Mai cikakken ma'arifa, imaman salihan, imaman shugaba salihan salihan. Sallah ko? Yau ne.
ملكه نفسك فلا تدبر وكن كميت دواما تحضر.
Shi kenan.